والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. قال المؤلف رحمه الله: وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمره أن يجهز جيشا فنفدت الإبل، فأمره أن يأخذ على قلائص الصدقة. قال: فكنت آخذ البعير بالبعيرين إلى إبل الصدقة. رواه الحاكم والبيهقي ورجاله ثقة. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المزابنة، عن بيع ثمر حائطه إن كان نخلا بتمر كيلا، وإن كان كرما أن يبيعه بزبيب كيلا، وإن كان زرعا أن يبيعه بكيل طعام. نهى عن ذلك كله. متفق عليه. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يسأل عن اشتراء الرطب بالتمر، فقال: أينقص الرطب إذا يبس؟ قالوا: نعم. فنهى عن ذلك. رواه الخمسة وصححه ابن المديني والترمذي وابن حبان والحاكم. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الكالئ بالكالئ، يعني الدين بالدين. رواه إسحاق والبزار بإسناد ضعيف.
وعنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمره أن يجهز جيشا فنفدت الإبل، فأمر أن يأخذ على قلائص صدقة. قال: كنت آخذ البعير بالبعيرين إلى إبل الصدقة. رواه الحاكم والبيهقي ورجاله ثقات. Wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhu ya rawaito yake cewa amarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yujahhiza jayshan. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce shi da ya shirya runduna wanda za a fita kenan zuwa fagen fama, fagen jihadi. Fa nafadat da ibil, sai ya zama raƙuma da kaza sun ƙare wanda suke a hannu a baitulmali wanda za a shirya a fita da su. Fa amarahu an ya'khudha min qada'i sadaqa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi ya je ya karɓo na sadaka na ainihin hannun mutane. Qali yake cewa fa kuntu akhudhu al-ba'ira bil ba'irai, na kasance ina karɓan raƙumi ɗaya da biyu, ma'ana a bani in ba da ɗaya a bani biyu, ko a bani biyu in ba da ɗaya, ila ibili sadaka, zuwa wanda za a ainihin karɓa na sadaka. Rawahu da Hakim wal Baihaqi, Imam Hakim ya rawaito, Imam Baihaqi ya rawaito. Rijal da suka rawaito hadisin malamai sun ce siqat ne. Wannan hadisin an yi magana a kansa da yawa. Idan ba mu manta ba, a bayan mun karanta hadisin Samura wanda ya hana a siyar da dabba da dabba nasiyatan, ya ce bai halatta ba, haka ne ko? A nan kuma idan muka kalli hadisin za mu ga kamar malamai sun ce hadisin gaba biyu ce. Shi Abdullahi bin Amr bin al-As da Annabi ya ba shi dama ya tattara runduna domin fita jihadi, to lokacin da ya zo gurin mutane karɓar wannan sadaka ɗin, sai ya zama idan ba a samu sadakan ba ko ba a sakai ba ka da kuɗin da za ka fitar da zakka ko makamancin haka, sai a ce to karanta raƙumin ka baya wannan rundunar da za a haɗa, kai kuma daga baya za a zo a kawo maka. Ina fata an gane karatu. To a wannan shine sai a ce mutum zai iya ba da ɗaya sai a maida masa da biyu, ko ya ba da ainihin guda biyu a ko a karɓi biyu a maida masa da guda ɗaya. To sai malamai suka yi ta tattaunawa. To kenan wannan hadisin ya halatta a yi rancen dabba da dabba ko da nasiyatan ne. Sannan ya halatta a yi cinikin dabba da dabba ko da nasiyatan ne. Bai shiga cikin asnaf kamar yadda na faɗa muku karatun da ya wuce a wancan hadisin, bai shiga cikin asnaf da aka togace aka ce bai kamata a yi cinikin kaza da kaza ba wanda muka Ainihin karanta a baya. Ina fata an gane. Malamai suka ce shi hadisin Samura akwai maganganu a kansa, kamar yadda muka faɗa a wancan sati cewa hadisi ne wanda yake da matsala. Amma wannan hadisin suka ce hadisi ne wanda yake rijaluhu siqa, gaba ɗaya rijal nasa an yarda da su, siƙoƙi ne. Saboda haka sai wasu suke ganin cewa ma kamar wannan hadisin ya shafa wancan, ko a'a, hukunci da wannan hadisin za a yi ba da wancan hadisin ba. Zaka kenan ya halatta mutum ya ranci, ya ari dabba, a bani aron ragonka, daga bayan ka maka wani kwatankwacinsa daidai yarjejeniyar da muka yi da kai. Sannan ya halatta ni ma na sai ragonka amma na baka guda biyu, daidai da yarjejeniyar da muka yi. In ban manta ba, mun karanta hadisin ɗaya daga cikin sahabbai, haka ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika shi ya siyo masa ne dabba ta hadaya, ko ba haka ba? Da ya je aka bashi dirham, ya siyo akuya guda ɗaya, sai ya siyar da ita, sai ya siyo guda biyu. Ina fata an gane, ya taho da su. Kaga maimakon ya siyo guda ɗaya an ci riba an yi kaza, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a ko ce ko da kasa ya ɗiba sai ya samu riba a ciki. Kun ga nan ma ai kamar ya siyar da ya siyo biyu a maimakon ɗaya. Ina fata an gane, kuma kamar an samu ziyada, an samu ƙari. Ina fata an gane karatun. Kenan ya halatta, abin da nake so in fitar mana da shi, na siyar da dabba guda ɗaya a bani dabbobi guda biyu, ko kuma na siyar da dabbobi guda biyu ni kuma a bani guda ɗaya. Kawai me ake buƙata? Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ba a yin kasuwanci sai da yardar ɓangarori guda biyu, ga mai siya, ga mai siyarwa, ga abin da za a siyar. Wannan cinikin da aka yi, mai siya ya amince, shi ma mai siyarwa ya amince, to akan haka ake kulla kasuwanci. Amma da za a samu mai siya bai amince ba a kulla wannan kasuwanci, ya zama ɓatacce. Ko a samu mai siyarwa bai amince ba a kulla wannan kasuwancin, a tirsasa masa ciniki, ya zama ɓatacce. Saboda haka in dai an samu yardar waɗannan guda biyu, kuma shi asalin kasuwancin shari'a ta halatta shi, kasuwanci ya samu. Ta fata an gane. Wala Allah wani za ka iya daɗa masa, wani ka rage masa, wani ka yi kaza daidai yadda kake buƙatar kuɗinka ko kake buƙatar hajarka. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba: wa Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala naha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam anil muzabana an yabi'a thamra ha'idihi in kana naqlan bi tamrin kailan, wa in kana karaman an yabi'ahu bi zabibin kailan, wa in kana zar'an an yabi'ahu bi kaili ta'amin, naha an dhalika kulli. Muttafaqun alayh. Wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Umar, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kala yake cewa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama an bai'ul muzabana. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana bai'ul muzabana. Me ta'arifinsa? Suka ce huwa an yabi'a tamra ha'idihi, shine mutum ya siyar da 'ya'yan itatuwan gonansa, in kana naklan, in ya kasance dabino ne wanda yake bai bushe ba, ka siyar da shi bi tamri, ka siyar a baka busasshen dabino, kailan. Wannan shi ake kira muzabana. Aka ce Annabi ya halatta, ya haramta wannan, bai halatta ba a yi. Wa in kana karaman, idan kuma ya kasance inabi ne, an yabi abu bi zabibin kailan, ya siyar da shi shi ma da ainihin zabib, a auna wannan, a auna wannan, ya siyar, bai halatta ba. Inabi nunan ne da ɗanye bai halatta ba. An gane? Wa in kana waznan, in ya kasance awu ne, an yabi abu bi kaili ta'amin, ko kuma ya siya, in ya kasance na awu ne, ya siyar da shi da wanda yake ba'am, wanda yake ɗanye, sai a auna ta hanyar awu. Wancan an auna shi, wannan ma an auna shi, sai a siyar da ɗanye ɗin da busasshen, shi ma bai halatta ba. Naha an zalika kulli, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana gaba ɗaya waɗannan ciniki. Allah ya samu dace.
Malamai sun ce wannan hadisin yana magana akan ainihin cinikin muzabana wanda muka yi bayani a baya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haramta shi saboda ne akwai cutarwa ko ga mai siya ko ga mai siyarwa. Ina fata an gane karatu. Mun yi magana a baya cewa mutum ya siyar da abin da suke jinsi ɗaya, duk lokacin da za a siyar da su bai halatta a samu tafadul ba a ciki. Dabino gaba ɗaya sunansa dabino, saboda haka idan za a siyar da dabino da dabino bai halatta a samu fifiko ba, kamar shinkafa da shinkafa, dawa da dawa, kaza da kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. To in ya zama dabino busasshe ne, wannan dabinon kuma ɗanye ne, shari'a ta haramta a samu tafadul a ciki. Lokacin da na sai naka kwano 2, ka bani na baka nawa kwano 2 a matsayin naka ɗanye nawa busasshe. A lokacin da ɗanyen ya bushe ba zai kai kwano 2 ba, ni kuma an hana ni in ƙara maka akan wannan saboda jinsin su guda, sai shari'a ta haramta wannan ciniki. Da aka halatta shine ni idan ina son ɗanyen dabino sai na ɗauki nawa busasshe na siyar. Idan na siyar da shi sai na ɗauki kuɗin sai na siyo ɗanye sai na ci. Na fata an gane karatu. An gane ku? Kana da shinkafa 'yar gwamnati, ina da shinkafar Hausa, ni taka nake so saboda shaf shaf nake a yi a gama, kai kuma zan baka tawa. Shari'a ta hana mu a ƙara. Gashi taka ta fi auki, taka ta fi daɗi, ta fi kyau, duk da in karanta ta fi amfani ko? To amma tun da shari'a ta hana ni in daɗa maka a kai, ya ya kamata ni lokacin ina buƙatar taka shine sai na siyar da tawa. Idan na siyar sai na ɗauki kuɗin sai na sai taka. Alabashi wa Allah na sayar da ita 1,200, kai kuma taka 1,500, sai in cika maka 300 sai in sai taka. Amma ka ɗauki taka ka ce yanzu ka bani kwano ɗaya da rabi ko da kwata, ni kuma in baka kwano ɗaya, to wannan kwata ta zama riba. Na fata an gane, ta zama riba. Zaka in kana gudun riba, ga abin da shari'a ta ce za ka yi, sai ka zauna lafiya, sai ya zama baka fada ainihin riba ba. Na fata an gane. Suka ce ba iya dabino ba, haka abin yake a wajen zabibi, haka abin yake a cikin abinci. In ko da zabi a inabi ko shine zabibi, ko da inabi mutum zai siyar, to shi ma wannan abin yana ciki, jinsin su guda, babu magana tafadul. Sai dai in kai kake son wani kala, to ka siyar da naka ka sai kalan da kake so. Haka ba'am shi ma in ya zama abinci ne za ka ainihin siyar da shi, jinsin su guda, babu tafadul. Na fata an gane, babu tafadul. Kenan a nan kaɗai abin da yake sa riba ta shiga shine ne tafadul, shi kaɗai yake sa riba ta shiga. Amma na sai ba yana sa riba ta shiga? Baya sa, baya sa. Shi ne na sai shine jinkiri. Yanzu ka ba ni shinkafa kwano ɗaya yau, bayan sati ɗaya zan dawo maka da shinkafa kwano ɗaya. Kaga wannan bai, shari'a ba ta haramta wannan ba. Na fata an gane, ba ta haramta ba. Haka ne ko ba haka ba? Amma inda a dinari ne ba, da a dinari ne ya zama haram, ya zama riba.
Za a samu tafadul.
Eh?
Za a samu tafadul.
Yawwa, ya zama riba. Saboda kun ga kenan a nan ya halatta amma a can bai halatta ba. Kenan a can a me yake da suna, an halatta tafadul amma an haramta nasi. A nan kuma an haramta tafadul amma an halatta nasi. Shine bambancin su. Allah ya sa ya fito. Imam Bukhari da Imam Muslim suka rawaito hadisi. Wa an Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yus'alu an ishtira'i ar-rutabi bit-tamri faqala ayanqusu ar-rutabu idha yaybasa? Qalu na'am. فنهى عن ذلك. رواه الخمسة وصححه ابن مدين والترمذي وابن حبان والحاكم. Wani hadisin na Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu kala yake cewa sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, naji Annabi sallallahu alaihi wasallam, yus'al, ana tambayarsa, an ishtira'i rutabi bitam, Cinikin ɗanyen dabino da busasshe, ya halatta a sai da wannan da wannan? Faqal, sai Annabi ya ce, a yanqusu rutabu idza yaybasa? Ɗanyen nan idan ya bushe zai ragu? Qalu na'am, suka ce ƙwarai kuwa zai ragu. Fa naha an zalika, sai Annabi ya ce haramun ne, bai halatta a yi ba. Rawahu kamsa, mutum biyar suka rawaito. Wasahahu Ibn Madini. Ibn Madini ya ce hadisi ne sahih, da Imamu Tirmidhi da Hakim suka ce hadisi ne sahih. Kun gane karatun ko? Shi ma har yau dai yana karfafar hadisin da ya gabata, cewa ana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallama, yanzu idan ina da dabino ɗanye, kana da busasshe, ya halatta in siya naka da nawa, ka bani kwano ɗaya in baka kwano ɗaya? Kun ga ba za a yi tafadul ba, ba zai yi ba kwano ɗaya ka ban kwano ɗaya da kwata ba, shari'a ta haramta wannan. To yanzu ya halatta in siyar maka kwano ɗaya da kwano ɗaya? Sai Annabi ya ce bai halatta ba, in dai wannan bushe ɗanyen in ya bushe zai matse, zai ragu, to bai halatta a yi haka ba, domin an cutar da mai busasshe, shi ya baka da yawa, kai kuma ka bashi kaɗan. Shi ne tambayar da ina gaba na abu ya yi ko shi ne mai tambayar barkono.
Tattasai.
Barkono ne.
Tattasai.
To ala ya halin barkono ya fitowa ma ai, ko tattasai. Yanzu ina da ɗanyen tattasai, kana da busasshen tattasai. Saboda haka ya halatta a siyar da wannan da wannan? Kamar a lokacin sai ce da shi za a siyar, amma ba za a yi tafadul ba, ba za a siyar ba. To insha Allah ba za a siyar da shi ba. An gane ko? Yawa, ba za a siyar da wannan da wannan ba, sai dai shi ne ɗanye ya siyar da ɗanye, sai ya je ya ɗebi kuɗin sai ya siyo busasshe da shi. Haka shi ma barkono, ba zai yi ina da busasshen barkono, kana da ɗanyen barkono, sai na ɗauki wannan in siyar maka da wannan ba, Annabi ya hana. Sai dai ka siyar da ɗanyenka, sai ka zo in siyar ma da busasshe, ko ni in siyar da busasshe na, sai in zo ka siyar min da ɗanye. Na fata an gane. Me yasa aka yi za a yi haka? Saboda idan wancan ya bushe zai ragu ko ya ragu. Shi barkono da ruwa yake. In ka samu ɗanyen barkono ka shanya shi, ya bushe karuwa yake. Saboda haka shi a nan in an yi, mai busasshe aka cuta. Shi kuma wajen dabino da ragowar in an yi, mai ɗanye aka cuta.
Mai busasshe?
Me mana?
A shi dabinon mai busasshe.
Eh, dabino idan an yi, mai ɗanye aka cuta. Ai shi zai tawaya, shi ne zai ragu. Ni ne na baka dabino kwano 5 ɗanye, sai ka bani dabino busasshe kwano 5. Da na je na shanya wa nawa ya bushe, sai ya koma kwano 4. Kai kuma naka yana na kwano 5, ba aka cuta? Mai busasshe aka cuta. Ka gane yanzu karatun ya fito ba jai. Amma idan da barkono ne fa, ka siyo barkonon ka buhu ɗaya, kana shanya shi sai ya koma buhu ɗaya da rabi. Ni kuma yanzu ka zo na siyar maka, ka ban barkono, na baka busasshe buhu ɗaya. Kaga a daidai lokacin mai busasshe aka cuta, shi mai ɗanye shi ne wanda nasa ya karu. Ina ga iya barkono ne abin da aka sanya shi ya bushe yake karuwa, iya shi kadai ne, ba wani. Tattasai ba to so ba zama ya so ba aka ce ba da so ba. Tattasai ba ya karuwa, shi ba ya karuwa.
Ai malam, ba zai ɗaya ma ba zai buɗe ba.
Eh?
Ɗaya ma ba zai buɗe ba.
Ba zai Eh.
Ɗanye ɗaya ba zai buɗe ɗaya ɗanye busasshe ba.
To in ka shanya shi
Shanya shi ba. Sai wurin buhu biyu ko uku shine zai ma.
Buhu
Biyu ko uku shine zai ma ɗaya.
Allah ya ba su, Allah ya samu dace. To ala ya hali shi ma dai ba za a siyar da shi na nasi'a ba. Hadisi na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama naha an bai'il kadi'i bil kadi'i, ya'ni ad-dayn bid-dayn. Rawahu Ishaq wal Bazzar bi isnadin da'if. Wani hadisin na Ibn Umar radiyallahu anhu ma yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, hakika Annabi sallallahu alaihi wa sallama naha an bai'il kadi'i bil kadi, ya hana siyar da bashi da bashi, ya'ani addaini biddain, ka siyar da bashin ka ga bashin wani. Rawahu Ishaq wal Bazzar, Ishaq ya rawaito shi da Imam al Bazzar, suka ce hadisi ne da'i. Malamai suka ce hadisi ne da'ifi, amma kuma ma'anar hadisin muttafaqun alaihi.
Malamai sun haɗu akan hukuncin hadisi, ko da hadisi ne da'ifi za a yi aiki da shi, amma hujja da ijma'i malamai ba da wannan hadisin ba. Kun gane bambancin kuwa? Na ce hadisi ne da'ifi kuma za a yi aiki da shi. Yanzu idan ka zo ka kafa hujja ka ce bai halatta a siyar da bashi da bashi ba, aka ce da kai hujja, sai ka ce malamai sun haɗu a kan haka. Amma kana kawo na hadisi sai a ce bai halatta ba, za ka yi hujja da shi.
Ijma'in malamai za ka amfani.
Yawwa, ijma ya tabbatar da shi. Na fata an gane. Dama kuma hanyoyin da ake tabbatar da hukunci akwai al-ijma. Dan malamai suka haɗu akan cewa kaza bai halatta ba, to lalle muttafaqun alaihi, bai halatta ba, kai ma sai ka haƙura, sai ka janye. Siyar da bashi da bashi shine ana sun fassara shi hanya guda biyu. Hanya ta farko shine kana bin mutum kuɗi, an gane, ₦1,000 ko 2,000 ko makamancin haka, ya baka ko bai baka ba, sai ka samu wani, sai ka ce ina bin wani 3,000, zai bani zuwa lokaci kaza, amma kuma gashi lokacin yayi bai zo mun ba, ni kuma buƙatar kuɗi nake, nawa ka sai wannan bashin?
Na'am.
Ina fata gane. Sai ce na siye shi 4,000 ko 3,500. Eh, ka siya, ka siya. To kai wani, yanzu wannan bashin 3,000 da nake bin ka na siyarwa wani, za ka bashi 3,500. Yaushe za ka bashi? Sai a tattauna a fatan da za ka bashi. Wannan shine siyar da bashi da bashi.
Na'am. Kuma har da ƙari a kai.
Eh, haka ƙari shine riba. Na fata an gane, shine riba. Saboda haka wannan bai halatta ba, bai halatta ba a shari'a. Amma idan misali wani yana bin ka kuɗi, ga wane kuma yana wane, kai kana bin wane, wane kuma yana bin ka, sai ka samu wancan akan cewa kuɗin da kake bi na, ni ma ina bin nafs irinsa a gurin wani, shin ka yadda ka karɓa a gurin wani? In ya ce ya yadda ya karɓa ba ƙari, wannan ya halatta. Ba ka siya masa da bashi da bashi ba, ya yadda ya amince, shi kenan ita. Amma in ya ce a'a ban yadda ba, saboda ya sa akwai matsala, to nan kuma babu magana ka siyar masa. Ina fata an gane karatu. Na biyu kuma shine suka ce kai ne kake bin bashi, Usman ya, kai ne kake bin mutum bashi, zai biya ka nan da zuwa sati ɗaya, sai sati ɗaya ta zo bashi da wannan kuɗin. Ina fata an gane. Saboda haka sai ka ce yanzu gashi yau sati guda gashi ba ka da kuɗi, yanzu ya za a yi? Saboda haka mai cinikin bashin naka sai in siye shi, ni ɗin da nake da kuɗin sai in siya. To ya aka yanzu da kuɗin 3,000 ne, yanzu mu ƙara lokaci sai mu ƙara kuɗi, shikenan ka siya mun. Wannan ƙarin shine ribar da na ci. Maimakon kuɗi za su ta zama ba riba, ni ma yanzu na sanya wata riba. Haka shari'a ta ce wannan haramun ne. Na fata an gane. Saboda maganar addai shine bashi ko faƙat abin da Ubangiji ya faɗa, aya ce doguwa a cikin Alkur'ani mai girma, wacce ta fi kowace aya tsawo a cikin Alkur'ani, ita ce ayatul dayn: idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu. In za ka ranci kuɗi a gurin mutum, za ka ba shi zuwa wani lokaci, kawai abin da shari'a take nema a gurin ku, ku rubuta, ku yi rubutu, wane mai suna kaza ya ari kuɗi na a ranar kaza, naira kaza, zai dawo min da shi rana kaza. Amma sai Allah ya ce wa ashhidu idza tabaya. A duk lokacin da za ku yi wannan abin na bashi, ku sanya shaidu guda biyu, ya zama akwai shaidu da kwai wane da wane su ne shaidu, yadda in ta ci tira su za a nemo su zo su ba da shaida. Amma Allah ya ce idan mata ne, sai dai a sa mata biyu da namiji ɗaya, saboda ita na kisatul aqal wa din, hankalin ta za ta iya mancewa, wai bakin kika zo kika sa hannu ba an kika za ta ce a ba ni ba. To an ta dilla ihdahu ma fa tudhakkira ihdahu ma al-ukhra. Idan ɗaya ta kasa, sai ɗaya ta ainihin tunatar da ita. Amma shi wannan rubutun ba dole ba ne. Shari'a ta ba ku dama ne don ka samu hanyar da za ka iya saving kuɗinka ba tare da an cinye maka ba, amma ba dole ba ne. Ina fata an gane. Sannan shi kansa shaida, Ubangiji subhanahu wataala ya ce yayi dan Allah, kar yayi dan a bashi wani abu.
Idan ya zama a halin tafiya ne, wa in kuntum fi safarin ko ala safarin ne, ala safarin ne, wa in kuntum ala safarin wa lam tajidu katiban, sai aka ce farhanun maqbuda. Amma in ya zama a halin tafiya ne, ayari muna na magana farkon musulunci, ta yi wa gayyan mutanen ka samu duba wanda ya iya rubutu. Idan mujarradin faɗa ne da baki ba zai isar ba. Ka zo ka ce wani ka zo ka yi shaida na ranci kuɗi a gurin wani, wannan ba zai wadatar ba. Dole sai an kawo shi a rubuce, haka shari'a ta ce. To ta yi wa gaba ɗaya ayarin ku ba wanda ya iya rubutu, kai kuma gashi kana buƙatuwa zuwa ga ka ari wannan kuɗin a gurinsa, ya za ka yi? Shine sai aka ce ku yi abin da ake kira arrahan, shine jingina. Shi kuma za mu tarar da babu sanan gaba ya ake yi, me hukuncinsa, me ƙa'idodinsa, me kaza, za mu tarar da shi. Shine jingina. Sai na ɗauki wannan wayar in baka, sai ka ɗauki kuɗin sai ka bani. Duk da na dawo maka da kuɗin sai ka ɗauki wayata ka bani. Saboda in an je gurin alƙali kowa ya yi bayani, sai alƙali ya ce kai ne yin hujjarka ta cewa wane ya ari kuɗinka? Ce saboda ga wayarsa a gurina. Haka kawai ba zai ɗauki wayarsa ya bani ba sai da wani dalili, ko saboda ga takardar fulotinsa a gurina. Haka kawai takardar fulotinsa ba za ta zo hannuna ba sai da dalili. Ina fata an gane karatu. Kun ga wannan shi yake nuna cewa ya ranci kuɗi sai ya baka. Saboda akwai abubuwan da malamai suke cewa shi alƙali in ya ji na wane, ya ji na wane, to sai kuma ya dawo ya aiki da hankalinsa, sai ya yanke hukunci. In ya yi daidai lada ɗaya, lada biyu akwai. In ya yi kuskure lada ɗaya. Saboda ƙoƙari ne ya fahimta sai ya yanke. Wata shari'a sai a lahira. Suke cewa misali mutum ne ka gan shi ya taho da huluna guda biyu a hannunsa yana tafiya, ga wani kuma ya biyo shi yana cewa sai ka ban hulata, ya ɗauke min hula kaza. Dole in ka zo za ka yi hukunci da cewa wannan hula ɗaya ta sace, saboda al'ada mutum hula ɗaya yake tafiya da ita, ba a taɓa sanin ga wani yana sa hula biyu a kansa ba. To dole alƙali zai ɗauki wannan hula ya dankawa ne. In duk ya bi hanyoyin da zai tabbatar bai tabbatar ba, to wannan ƙalilar kaɗai za ta iya nuna cewa waccan tawa ne. Da fata an gane. To ku ga shi ma amfanin rahan kenan, ko da ba a samu rubutu ba, me yake nuna kana bin sa bashi? Wannan abin da yake hannuna. Ya ƴan uwa, duk abin da ya sa shari'a take wannan abun shine aya da Allah subhanahu wataala ya ce ne, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradi. Bai halatta wani ya ci dukiyar wani ta hanyar barna ba. Duk wanda ya ci dukiyar wani ta hanyar barna, wallahi sai Allah ya saka masa. To shi yasa shari'a take sanya waɗannan matakan tsaro, sai mu samu zaman lafiya, sai mu samu girmama juna, sai mu samu kyautata juna. Ba yadda za a yi da haƙƙina a hannunka kuma in zauna lafiya da kai. Ba yadda za a yi da haƙƙina a hannunka ka riƙe mun kuma in so ka, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Dole sai ka ga adawa da ƙiyayya da kaza yana gindaya tsakanin mutane. To shi yasa duk shari'a ta tare wannan abu. Duk abin da za a yi a ɗora shi a doro na adalci, sai ka ga ba za a samu matsala. Na fata gani. Kana ɗaukar takarda cewa wane gashi rubutun da muka yi, karanci kaza, ga shaidu, ba yadda za a yi kuma ya kawo maka wata hanya da zai ce zai Musa, zai ce wannan ba sa hannunsa ba ne, zai ce shaidun ƙarya suke, zai ce kaza, da wahala. To amma da yawa sai muke yin abu da ka, sai kuma muke ta faɗa matsala, ta faɗa matsala, saboda kaucewa shari'a. Mun ajiye karantarwar shari'a sai mu ta samun matsala, mu ta samun kaza kaza da sauran. A fata an gane. Saboda haka shari'a ta haramta a siyar da ainihin bashi da bashi. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa. Allah Usman.
Kamar yadda aka ce shari'a ta hana cinikin bashi da bashi, kamar yanzu misali ina bin wani bashi na 3,500, sai zama mutum ne mai zafi, ya fi ni zafi.
Na. Na kuɗin
Ya fi ni zafi, ya fi ni zafi, ya fi ni rigima.
Eh.
Zan iya zuwa in same shi wani rigima. Sai na samu wanda shi ya fi shi rigima. Cewar ya bani 3,000, in je karɓi 3,500.
Na.
Shin ya halatta?
Bai halatta ba. Na fata an gane. Saboda fitina ka haɗa ma ai. Ina fata an gane. Kaga na farko ma fitina ka haɗa a cikin al'umma. Kana ganin ya fi ka zafi, ya fi ka kaza. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sai wani Bayahude ya zo, saboda daga cikin hikimomi suka ce Annabi ya karanci kuɗi a gurin Yahudawa, sai ya kiranta a gurin sahabbai ko makamancin haka.
Hikimar da malamai suka fitar shine in ya karɓa a gurin sahabbai ba za su ji nauyin kuma su karɓa, sai su ki karɓa, amma wancan ko dole zai karɓa a gurinsa. To Annabi yana zaune sai ya zo ya ci kwalar Annabi haka sallallahu alaihi wasallam, har sai da rigar ta yi masa shati a wuya. Sai sahabbai suka yi masa ca kamar a ci naman sa ɗanye, don yana cewa da shi, ya ku dangin Abdulmutallib, shegen taurin bashi ne da ku, ka biya ni kuɗi na. Abin da yake gaya Annabi kenan. Sai Annabi ya ce da sahabbai, ku yi haƙuri. Ya ce ni nasiha za ku yi muku ce na rinka saurin biyan bashi, shi kuma sai ku yi masa nasiha ku ce ya rinka kyautatawa wajen karɓar bashi. A cikin bashi akwai abubuwa guda biyu da za ka kalla, Usman. Abu na farko, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce maqalul gani zulm, ta wurin bashin mai kuɗi zalunci. Saboda haka yanzu idan ina bin ka kuɗi, kana da ikon ka biya ni wannan kuɗin, baka biya ni ba, to kullum a cikin ana rubuta maka laifin kana zalunta ta. Gurin kullum ana rubuta maka laifin kana zalunta ta har sai ran da ka ɗauki wannan kuɗin ka kawo. Shine matsalul gani zulum. Idan kana bin kuma mutum bashi, abu na biyu da za ka kalla, a duk lokacin da kake bin mutum bashi sai kai masa haƙuri, ya zo lokacin biya ya yi bashi da shi, ka ɗauke masa wannan abu. Ba zan iya hakaito gwaggwaɓar ladan da shari'a ta ba mutum ba, amma akwai hadisin da ya magana Allah zai yi mutum wani gagarumin abu ta dalilin wannan abun da ya saboda ya sauke, ya ɗauke masa bashin kaza da sauransu. Hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da Naufal ya zo gurinsa cewa ya ga yayi ga kaza a cikin kogo, ya dawo gida, sai suke cewa ko aljani ko kaza, yake la wallahi la yukhzi kallah, aljani bai isa ya shafe ka ba, don kai kana ɗaukar nauyin wanda ba shi da iko. Ana bin mutum bashi, ka ɗauki nauyi ka ce kaza da sauransu. Ina fata an gane wannan. Yace Allah zai kiyaye ka koda da iya wannan da kai tun kafin a aiko shi ya zama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga ashe kenan kana bin mutum kuɗi, ka ɗaga masa ƙafa, kai masa afuwa, lada kake samu a gurin Allah. Kar ka ji cewa wai yanzu ya more, yanzu kaza, a taimaka masa ɗin da kai ai shi ma lada ne, ka ƙara jinkirta masa shi ma lada ne. Amma abin da kaɗai mutane za su fahimta, wannan baya hukunta kuma ka rinka karɓar dukiyar mutane kana cinyewa ka hana su, sai ka faɗa cikin matsalar gari zulmu. Ina fata an gane. Sannan akwai hadisi guda ɗaya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya ci bashi yana niyyar zai biya wannan bashin, to Allah zai taimaka masa akan ya biya. Ba yadda ya iya, dole ya shiga wani hali da dole sai ya yi wannan rancen, sai ya je ya ci bashi, to Allah subhanahu wataala zai taimaka masa da abin da zai biya wannan bashi. Kaga wanda ya ciyo ba da yawa irin bashin da muke yanzu, mu kalli Allah, irin bashin da ake ci yanzu wallahi ba na gaskiya ba ne. Mutum zai zo ya ta maka daɗin baki, yana lankwasa maka, yana kaza, amma fa ya san ba zai biya ka ba. Zai ce ai mai kuɗi ne shi, duk sun cinye kuɗin jama'a, duk sun yi kaza, yana ganin ya karɓe kuɗin ma a hannunka wata ibada ne. Kwarai ko yana ganin kuɗin su ne, raban su ne, ya zo ya karɓa, ya ɗan rage zafi. Kaga wannan akwai jahilci a ciki, akwai rashin yi wa kai adalci a ciki. Ina fata an gane. Ko wal Allah ka hana shi ma, wal Allah ya jawo shi ko ya ji kaza. Sai ina mamaki ni kuma da yawa, sai in ce wai kai da ka zo neman bashi baka samu ba, ai kai abun ka babu. To me yasa ba kai mamakin da babu abun ka ba, kake mamakin da babu abun wani? Ko ba gane ba ne? Kai fa ka fi sanin kanka, ka fi sanin yadda ka tsara, amma abun ka babu, kuma ba kai mamakin haka ba. To wanda kuma baka san tsarinsa ba, baka san me yake ba, me isa da babu abunsa shi kuma kai mamaki? Na fata an gane. Saboda haka kawai abun da za mu yi wa kanmu adalci, in muka yi wa kanmu adalci sai mu ji daɗin rayuwa. Amma gaskiya da yawa za a ga al'amuran namu babu gaskiya a ciki, babu gaskiya. Sai ga mutum ya ci bashi, sai Allah ya bashi da shi, sai ka kasa biya saboda dama ba ka yi niyyar biya ba, dama ba ka yi kaza ba. Sai ga adawa tana ta shiga tsakanin mutane, a daina haɗa hanya, a daina kaza, a daina kaza, a daina kaza, haka da sauransu. Allah ya sa mu dace. Tambayar ta aka ta fito? To je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam bismillah.
Kamar kuɗin gwamnati haka da za ta ba da tallafi.
Na?
Gwamnati za ta ba da tallafi kamar za ta ce kamar wata kaza a ba da a dawo da kuɗin.
Eh.
Wannan za ka ba su da su
Ko yana maganar tallafi, gwamnati ta ba da kuɗi, sai a ce nan da zuwa wata kaza a dawo da wannan kuɗin. In dai a bisa wannan yarjejeniya aka baka, za a koma da su. Kwarai kuwa, an ba da 10,000 10,000 ne ko 8,000 8,000 ko aka rinka raba kwanaki, aka ce bashi goma goma ne ko da niyyar cewa nan da zuwa lokaci kaza za ka dawo da wannan kuɗi, lalle za a koma da su. An taimaka maka ne an baka. Saboda tsabar rashin adalci na mutanen, wai sai mutum ya tura a siyo masa layi guda 100, guda 50, kowanne ya je ya rato 10,000 10,000 a ciki, saboda tsabar rashin kyauta. Idan ma abun wannan ake kai fatan kowa ya samu mana, al'umma kowa wannan ya samu wannan, amma kai kaɗai ka karɓi na mutum 10, ka karɓi na mutum 50, yaushe rayuwa za ta yi albarka? Ba zai yiwu ba. Kai da kanka za ka yi ta shiga kunci, kai ta shiga kaza, kai ta ganin asara, ka rasa me dalili. Wannan dalili za ka duk wanda ya karɓa da niyyar ya karɓi bashi zai koma da shi nan da zuwa rana kaza, dole idan rana ta yi ka koma da shi. In ba koma ba, kai ma kana cikin zalunci. Matsalin gani zulmu, ta wurin bashin wanda yake da ikon biya zalunci ne. Idan ka ana ta rubuta maka, kai ma kana zalunta. Sai kuma mutum ya zo ya ta tsinuwa, yana ta tsine gwamnati ba ta da adalci, ba ta kaza, ba ta kaza, bayan kun rance kuɗin. Abinda za a yi adalcin da za a yi kaza da waye duk kun rance yana gurin kutu, ya za a yi? Fata an gane. Sai da aka fara naka, an tambayi wani daga cikin magabata, yaya za a yi mu samu a yi mana shari'ar musulunci? Ya ce ku tsayar da ita a cikin zuciyarku, sai Allah ya tsayar da ku da ita a daula. Haka mu ma nan mu tsayar da gaskiya, sai Ubangiji ya tsayar mana da gaskiya a sama, sai mu zauna lafiya. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba da ikon mayarwa malam Saifullahi. Ba suna ba da account ba a ƙasa wanda za a tura? Eh? Na? Ana ba da bankin da za ka je ka kai? Eh? To har kiran waya ake ma ana jiran ka amma ban kai ba. Ka ƙarshen zalunci ma kenan. Allah ya sa mu dace. Barakallahu wa bihamdihi. Na'am.
Wakalla ka yi bayani a hadisin da ya gabata maganar ciniki na sayan abinci ko sayan wani abu da yake kamanceceniya da ɗayan, kamar su dabino da sauransu. Na ga cinikayya kuma ta ainihin kuɗi da kuɗi.
Na'am.
Canji yan wafa.
Na'am.
Cinikayya ta kuɗi da kuɗi. Menene sahihancin ta addinin musulunci?
Na'am, jayi. Shine muka ina ga shi muka fara yi a hadisin farko cewa shari'ar musulunci ta halatta a siyar da kuɗi da kuɗi, amma bisa sharaɗi kamar haka. Idan wannan kuɗin jinsinsu ɗaya, irinsu ɗaya, bai halatta a samu fifiko a ciki ba. In aka samu fifiko ya zama riba. Ina da naira 1,000, kana da 1,000, ba zan ce dan sharaɗin taka sabuwa ce tawa tsohuwa ce in ƙara maka 200, ya zama riba, ya zama haram.
Kamar da ake zuwa a yi canjin mint kenan na sababbin kuɗaɗe.
Na? Eh.
Mint na sababbin kuɗaɗe ɗari naira 50 50 ko 500 biyar.
Yau ko musamman irin sallah ta kuɗin nan da ko za a yi biki ko makamancin haka, duk wanda ya yi wannan aka yi ƙari, wannan ƙari sunan sa riba, saboda an samu jinsi ɗaya.
Za a yi biki ko na
Saboda haka naira da naira babu ƙari, saifa da saifa babu ƙari, dala da dala babu ƙari, riyal da riyal babu ƙari a ciki. Sai malamai suka ce ko hadisi ya ce, amma in an samu saɓanin jinsi to shi kuma ya halatta a yi ƙari a ciki da sharadi. Misali, ni ina da dala, kai kana da naira, saboda haka zan baka dala ka bani naira, ya halatta ni ƙari a cikin wannan ciniki. Na ce duk dala ɗaya zan siyar maka da ita naira 500, ya halatta, amma bisa sharaɗin na farko ba za a samu nasi'a ba, ba za a samu jinkiri ba. Na biyu, cinikin zai zama yadan biyadi, sai an fara ajiye naira ga dala sannan sai mu kulla ciniki. Nawa za ka siyar min? Kaza zan siyar maka. Na siyar, eh, ka yadda, na yadda, sai ka ce da shi ungo, shi ma sai ya ce da kai ungo, babu riba. Amma da ce za ku kulla cinikin canji a nan asar, sai ka ce to shi kenan yanzu bari in je in kawo maka, ya zama riba. Dole sai dai a take ku kulla ciniki, ka bashi ya baka.
Yana zuwa yana ɗaukowa sai kun canza ciniki. Don canji, abin da ya sa shari'a ta yi wannan canji, wani abu ne wanda yake a awa ɗaya sai ya ƙaru, a rabin awa sai ya sauka. To shi yasa shari'a ta haramta ba na sai babu jinkiri a ciki. Dole ya zama an yi shi yadan biyadi, ungo gashi. Sannan za a iya samun tafabu, dala 1 zan siyar maka kaza ko zan yi kaza, amma a naira jinsi ɗaya babu tafabu. Allah ya samu dace.
Malam, kakarar waya da ta mota.
Na'am.
Kakara ta waya ko mota ko na.
Shi a nan yadda ya kamata ba kakara za a yi ba, siyar masa da taka za ka yi, shi kuma sai siyar maka da tasa. Kana ajiye masa wannan wayar taka zan siye ta naira kaza, ni kuma tawa zan baka ita a naira kaza, sai ku dora cinikin a haka. Amma kawai ka ɗauki taka ka bashi, ya ɗau taka ya baka, sai ya ce kaza za ka ci koma. Ai baka san ya aka yi ba, cuta ta kai ya aka yi, ya aka yi, baka san me a ciki ba. Ta yi waye maka wayo a matsayinsa na ya fi sanin harkar, ya fi sanin kaza. So kawai abin da za ka yi shine ka yi wa taka kuɗi. Wannan taka kuɗinta naira kaza zan siye ta. Da yiwuwar ka ce na amince, da yiwuwar ka ce ban amince ba. Sannan ni kuma tawa a kaza take, za ka iya cewa na amince, ban amince ba. Kaga yanzu idan kun yarda, taka tana 3,000, tasa tana 4,000. Idan kun yarda da wannan cinikin, kowa ya amince, yanzu kana bin sa 4,000, yana bin ka 3,000. To ya halatta ka ce ciko min 1,000 a wannan dubu hudun da kake bi na, 3,000 da nake bin ka, ciko min 1,000, shikenan ta wani, sai a zauna lafiya. Ya halatta kuma ka ce a kara maka Allah ba ni 3,000 na ƙirƙir in ƙirga su, sannan in ƙara ƙirga su, in fito da su daga juna ba kan tabbatar cewa na wani. Ina fata an gane. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika.